Gwamnatin ƙasar Nijar na shirin ɗaukan mataki akan wani shiri da ƙasar Alger ta fito da shi na musguna ma al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar Algeria ɗin domin neman aikin yi. A kwana-kwanan nan ƙasar Alger ta fito da wani sabon salo na takura ma al'ummar ƙasar Nijar wanda ke rayuwa a ƙasar Alger ɗin. Tun bayan rikicin da ke shiga tsakanin ƙasar Alger da ƙasashen IOS ɗin, ƙasar Alger ta fito da wani sabon salo na takura ma al'ummar, suna yawan kame-kame. Bayan sun kama mutanen ma, wasu ba za su turo su gida ba, za su riƙa wulaƙanta su ne, suna ba su wahala, kamar yadda ake samun labari a wasu sassa da ke cikin Alger ɗin. Al'ummar ƙasar Nijar dai wanda suke rayuwa a ƙasar Alger suna tabbata cewa dakarun sojojin ƙasar Alger idan suka kama su, ba sa ma neman maido da su gida, suna ƙoƙarin wulaƙanta su ne kuma su ƙwace duk abin da suka samu wajen mutanen, sannan kuma za su iya tura su gidan kaso ba tare da sun turo su gidajensu ba ko kuma ƙasarsu. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga shahararren ɗan gwagwarmayar nan Malam Sumaila Ahmadu, inda yake tsokaci dangane da wannan lamari wanda yake faruwa tsakanin ƙasar Alger da jamhuriyar Nijar, inda ya yi maganganu zafafa dangane da wannan alaƙa wadda ke tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Algeria, inda yake cewa ya kamata a ce gwamnati ta yi gaggawar ɗaukar mataki akan ƙasar Alger dangane da irin wannan wulaƙanci da take ma al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a can ƙasar Alger. Domin sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto daga shahararren ɗan gwagwarmayar nan Sumaila Ahmad.
Al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, muna ma kowa da kowa fata alheri. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Wato wannan wasiƙa ce buɗaɗɗa. Wasiƙa buɗaɗɗa zuwa ga shugabanni na ƙasa Algeria da kuma al'umma Algeria. Wasiƙa wadda take ta ranar 20 ga watan Septamba shekara ta 2025. Wato mahukunta na ƙasar Algeria, ba mu muka zaɓu ba cewar a'a mu zamna maƙwabtaka da mu da ku, Allah ne ya nihin haka. Sannan Allah ne ya ga dama ya yi mu da mu da ku a cikin wani yanki wanda ake ce ma yankin Sahara, kuma cikin ƙasar Afirka. Ba mu muka zaɓi ku zamna a wannan matsayi ba, mu ba mu muka zaɓa ba. To don haka maƙwabtaka fa wani abu ce wadda a musulunci ma akwai maganarta. Amma sai in ya zama nawa akwai mutunci da adalci a tsakanin juna. Abin da kuka yi ma 'yan uwanmu ba za mu lamunta ba ko mu lamunta ba. Wannan jan hankali ne cikin wannan wasiƙa na cewar daga wannan karan fa ya kasance wannan abu ya zama na shine na ƙarshe. Kun sha yi, kun sha yi, amma wannan ya himuni. Babu wani hankali ko wani imani da zai yarda abin da kuke yi, mutanen Alje, musamman magabata. A bubbuge mutum, a amshe mishi abin da yake da, kuma wai da sunan ya tahi ƙasarsu. Kun hi kowa sanin wannan yankin Sahara da mota ma ya ake ciki. Mutane suna ɓaciya, suna mutuwa. Sannan za mu tuna muku mahukuntan ƙasa Algeria. A nan Nijar fa akwai 'yan Alger. Ko kuwa idan suna Nijar shikenan ba 'yan Alger ba ne ba. Sannan an yi wani lokaci a ciki akwai jihar da akwai unguwa musamman ta mutanen Alger a wani lokaci, ba kore su ba aka yi, abinda suka zo nema suka samu suka koma. A nan Nijar akwai ɗan Alger wanda mutanen Alger suka kashi nan da sunan dillali na kayansu. A wannan lokaci suka rikantu da ciyawa busu da su wasu abubuwa da dama a nan ƙasashen Afirka, in ka gansu daga nan Nijar ne. Akwai 'yan Alger wanda suna da 'ya'ya a nan, kuma 'ya'yansu suna aiki na gwamnati. Mun sani sarai. Akwai 'yan Alger a nan wanda yau abin da kuka yi in aka musu ba zai musu kyau ba. Idan aka ce a'a za a amshi abin da suke da a tura su su koma gida, an tona musu asiri, har abada su ba sa fatan su koma Alger. To don haka a nan wurin sai ku yi aiki da hankali a maimakon aiki da zuciya. Ku yi aiki da hankalinku in hakuna da shi. Abin da kuka yi bai ba, kuma ba za mu taɓa yarda ba daga wannan karan. Daga wannan karan ba za mu taɓa yarda ba. Shi yasa muke kira a nan wurin a matsayinmu na 'yan ƙasa da cewar minista na harkokin waje, wakilin minista na harkokin waje namu Alhamdulillah, ya bi hanya ta diplomasiya, hanya ta hankali, ya kira jakadanku, saɓanin ku abin da kuka yi. To idan kuka sake irin wani abin, to mu za mu bijire ma diplomasiya, za mu bijire ma dokokin na ƙasa da ƙasa. To ka ku kai mu nan, shi yasa muka ce za mu tura wannan saƙo. Wato a tura muku, akwai 'yan Alger wanda sun zamana a Nijar sun san wannan yaran, sai su fasa muku me ake nihi a nan wurin. Babu wani hankali ko imani wanda zai yarda da irin abin da kuka yi. Sannan ana magana ba 'yan Nijar ba ne kaɗai, akwai sauran ƙasashe. Abin da za ku sa hankalinku a nan, in kuna magana ne a matsayinku na Larabawa, a cikin ƙasashen namu na Afirka, ƙasa nawa ce ku? Ba ta wuce huɗu ba. Sudan, ku Algeria, Misra da Murtani. To kun ga nan wurin ai ba a taɓa gara muku an yi ku yawa ba ko? To mutanen magabata na Alger, kuna cinikin da babu riba a ciki. Ku gaggauta barin shi, wannan ciniki da kuke babu riba a cikin shi. Cewar ku bubbuge mutane haka kurin da sunan su bar muku ƙasar ku, ko kuma naku suna cikin ƙasashen suna zamna lahiya, kuma abin da suka samu a cikin ƙasashen ba su da shi a can. To don haka muna wannan kira don saboda a samu zaman lahiya mai ɗorewa tsakaninmu da mu da ku. Amma wasu in kuna so, sai in kuna so, idan kuka ci za ku rumtse ido, ko kuma dole dole kawai sai kun yi niyya haka za ku ci gaba da yi. To yana tabbatar muku manibel ne kuke buga zai komo muku. Kiran da za mu yi a nan, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya da haɗin kai. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, kuma da fatan gaba kar a sake. Ku nemi mu zamana lahiya da mu da ku. Saboda abubuwa da dama sun gama mu da ku, ga iyakoki, ga musulunci. Sai kuka rumtse ido da kuka mai da wannan ƙauye ɗaya. To mu ma idan muka rumtse ido muka mai da wannan ƙauye ɗaya, ina ne za a je? To ba ma so a je inda za a jan. Ba ma fata, Allah kiyaye. Kiran da muke daga wannan karan, daga wannan karan, kale zamanto a sake irin wannan al'amari. Baya da kyau, baya da kyau. Kukan kurciya jawabi ne.